Sakamakon wucin gadi na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Kamaru ya nuna cewa shugaba Paul Biya ne ke sahun gaba, yayin da Isa Ciroma Bakare ke mara masa baya. Wannan sakamako ya sa wasu magoya bayan Ciroma gudanar da kwarya-kwaryar zanga-zanga a Yawunde. Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi wakilinmu a birnin, wato Wada Alhaji, ga yadda tattaunawarsu ta kasance.
Wato a taƙaice, hukumar da aka kafa na ƙididdiga na kira ƙuri'u da aka kafa ta makon da ta gabata ne ta fara bada sakamakon wucin gadi na ƙuri'u na 'yan takara. Sakamakon ya fara fitowa ne da safiyar yau, inda aka ba ma shugaba mai ci yanzu kaso 53.66 cikin 100, mai mara masa baya abokin adawarsa Isa Ciroma Bakari an bashi kaso 35. To abin da ya ja hankalin magoya bayan wannan jam'iyyar na Isa Ciroma kenan, ga galibi 'yan matasa suka fito kan hanya da wasu kyalle da kuma wasu kuma ganye suke ɗagawa, suke ce a'a, an tafka magudi. To dama gwamnati ta jibge jami'an tsaro a wasu anguwanni na Yawunde domin daƙile duk wata fitina da ka iya kunno kai kan rashin yarda da sakamakon zaɓe. Abin da ya kai kenan sojojin kwantar da tarzoma suka yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa su, amma rabi daga cikin waɗannan matasan duk an cafke su.
Yanzu komai ya lafa, an koma harkokin yau da kullum, ko kuma ya ake ciki?
E, dama wannan zanga-zangan bai ɗauki wani dogon lokaci ba.
Yanzu yaushe ake sa ita kotun tsarin mulki ta gabatar da cikakken sakamako?
To za a yi zama gobe Laraba. Bayan an zauna Laraba, ranar Alhamis kuma kotu za ta zauna ta gabatar da sakamakon zaɓe a bama wanda ya lashe wannan zaɓe a ƙaddamar da shi.
To daga Yawun da bari mu je Garuwa domin jin rahoton wakilin Lurwani Shehu Usman akan halin da ake ciki.
A cewar shugaban tattara sakamakon zaɓen, sun kammala aikinsu, tuni suka mika sakamakon zuwa ga majalisar tsarin mulkin ƙasar wadda ke da alhakin shelanta wanda ya yi nasara a zaɓen na 12 ga watan Oktoba. Sai dai ya ce an soke sakamakon zaɓen karamar hukumar Makari da ke gundumar Logon Ishari ta lardin Arewa Mai Nisa akan wasu korafe-korafe da suka biyo baya. Duba da yadda kowace jam'iyya ke da wakili a ɗakin tattara sakamakon, yasa na tambayi Joseph Biaga, wakilin jam'iyyar adawa ta PCNR, ko sun gamsu da sakamakon.
Mun yi aiki tare, amma ba mu gamsu da sakamakon zaɓen ba, don mun bibiyi zaɓen daga matakin rumfar zaɓe har zuwa nan, amma ba mu samu sakamako ɗaya ba.
Mungwad Ahmadu shine wakilin jam'iyyar UDC.
Akwai bambanci sosai da sakamakon da muke da shi, kamar sakamakon zaɓen Amurka da ya iso.
Duk da majalisar tsarin mulkin ƙasar na da sauran kwanaki kamin bayyana wanda ya yi nasara a zaɓen, wasu sakamako da ke fitowa da ba na hukuma ba na ci gaba da tunzura matasa, inda suka fito zanga-zangar lumana a wasu jihohin ƙasar. A nan Garwa sai da jami'an tsaro suka tarwatsa matasan da feshin ruwan zafi da kuma barkonun tsohuwa. Hukumomi na ci gaba da girke jami'an tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. Ana sa ran bayyana wanda ya yi nasara a ranar Alhamis mai zuwa. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To daga Kamaru bari mu je Najeriya, inda mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya ce hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa ta kwato naira biliyan 500 cikin shekaru 2 na gwamnatin Bola Tinubu. Adadin da ya ce gagarumin ci gaba ne a yaƙin da ƙasar ke yi da rashawa idan aka kwatanta da yawan kuɗaɗen da gwamnatocin baya ke iya kwatowa. To sai dai koya masu sharhi kan lamuran yaƙi da rashawa ke kallon wannan ci gaba idan aka kwatanta da yanayin yaƙi da rashawar da gwamnatocin baya suka yi? Awal Isa Rafsanjani shine daraktan ƙungiyar Transparency International a Najeriya.
To hakika kam cin hanci da rashawa a Najeriya ba sassauci yake ba, kuma ba daƙile shi ake yi kamar yadda ya dace a daƙile din ba, ganin yadda yawanci waɗanda suke yi daman mutane ne wanda suke da alaka da gwamnati ko kuma suke cikin siyasa. Kuma idan sun yi din, ko da ba sa cikin gwamnati mai zartarwa, sai su sanja sheƙa su shigo jam'iyyar gwamnati mai ci, kuma labarin kenan ya tarwatse. Saboda haka da gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu dukansu ba su iya daƙile hanyoyin cin hanci da rashawa ba. Kawai bambanci da za mu ce shine gwamnatin Buhari ta fito ta yi kamfen da maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Shi ko wannan daman ba ruwan sanan ma da maganar ma yaƙi da cin hanci da rashawa, ganin yadda da dama mutanen da suke sun yi abin da ba daidai ba ba iya musu hukunci ba, waɗanda ma aka yi hukuncin ma ya sake su.
Awali Isa Rafsanjani, wakilin Transparency International a Najeriya.